One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wata sanarwa da ofishinsa na yaɗa labarai ya fitar a ranar Laraba ya ce Bello ya ɗauki matakin amsa gayyatar ne bayan shawartar wato shawarar da lauyoyinsa da kuma iyalai haɗi da abokansa na siyasa suka bayar. A watan Afrilu ne hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta ayyana Bello a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo bayan ƙin amsa gayyatar da ta shayi masa da kuma tsallake yunƙurin kama shi da ya yi. EFCC na tuhumar Bello da zargin halasta kuɗaɗen haram da suka kai naira biliyan 80 da miliyan 200. Ya samu rakiyar manyan 'yan Najeriya zuwa ofishin hukumar. Sanarwar ta yi fatan hukumar za ta gudanar da aiki bisa ƙwarewa da kuma mutunta 'yancinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Yanzu kan labaran za
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.